Kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun fitar da wani mummunan gargaɗi mai tayar da hankali, kuma a wannan karon batun ba maganar man fetur ba ne ko manyan jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin Hormuz. Magana ake ta wasu igiyoyin sadarwa da ba a ganin su waɗanda suke tafiyar da al'ummar duniya. Wato wasu wayoyi da suke ɗauke da sakonninku na imel, hada-hadar kuɗaɗenku na banki, kiran bidiyo call da kuke yi da kuma kashi 95 cikin 100 na zirga-zirgar intanet a faɗin duniya. Abin da nake nufi a nan shine wasu igiyoyin intanet ne da aka shimfiɗa a ƙarƙashin teku wanda ake kiransu undersea cables. Wanda wannan gargaɗi ya fito ne daga kamfanin dillancin labarai na Tasnim, wata kafar labarai wanda take da alaƙa da gwamnatin Iran. Sakon nasu a bayyane yake, bari na karanto muku shi dalla-dalla. Lalata manyan igiyoyin intanet da dama a lokaci guda ka iya haifar da mummunan yankewar sabis a faɗin yankin tekun Fasha. Rahoton ya zana taswirar muhimman igiyoyin ƙarƙashin teku da suka ratsa ta mashigin ruwa na Hormuz. Ya kuma ambaci ƙasashen yankin Gulf da dama irin su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait da kuma Saudiya. Rahoton ya nuna cibiyoyin da igiyoyin suka haɗa da su a matsayin wuraren da za su iya amfani da su wajen matsin lamba da kuma tayar da hankali. Sai dai tambaya shine, me yasa wannan batu ke da matukar muhimmanci a yanzu? Bara na fito muku da abin fili domin ku fahimci dalilin da yasa wannan abin ya kamata ya ɗauki hankalin duniya. Idan ka tura sako ga wani ko ka tura kuɗi ko kuma kana kallon bidiyo a wayarka, ina kake tunanin waɗannan bayanai duka suke tafiya? Waɗannan bayanai duka suna bi ta ƙarƙashin ruwa ne ta hanyar waɗannan igiyoyi na teku wanda aka shimfiɗa su a can ƙarƙashin teku tsawon shekaru da yawa. Suna amfani da wani tsari na haske wato fiber optic wajen isar da saƙon bayanai ga duniya baki ɗaya. A taƙaice dai, tsari ne da ke mayar da bayanai zuwa haske sannan ya tura su ta cikin waɗannan igiyoyin. Waɗannan igiyoyi sun fi tauraron ɗan adam satellite gudu nesa ba kusa ba. Suna haɗa nahiyoyin duniya da juna a cikin 'yan sakwanni. Amma sai dai a yanzu wani yana maganar yanke su. Bari mu duba dalilin da ya sa wannan abu ke da matukar tasiri har ma ya iya haura yankin yammacin Asiya. Kun san mashigin ruwa na Hormuz a matsayin mafi hatsari kuma mafi muhimmanci a faɗin duniya ta fuskar safarar man fetur. Amma kuma muhimmancin wurin ya wuce nan nesa ba kusa ba. Yana da matukar muhimmanci a fagen tsarin fasahar zamani wato digital choke point. A wannan wuri akwai tarin igiyoyin fiber optic waɗanda suka wuce ta ƙarƙashin ruwa. An kiyasta cewa suna ɗauke da kashi 17 zuwa 30 cikin 100 na zirga-zirgar intanet da ke yankin baki ɗaya. Suna bayar da wutar da ke tafiyar da cibiyoyin fasahar basirar wucin gadi wato AI na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya, waɗanda manyan kamfanonin fasaha irin su Amazon, Microsoft da Google ke ɗaukar nauyi. Sai dai tambaya shine, wannan irin illa wannan yankewar za ta jawo muddin aka yi ta? Masu sauraro, muddin aka yanke waɗannan igiyoyi, ko da a ce wasu ne daga cikinsu, asarar ba za ta tsaya a yankin Gulf kaɗai ba. Kai musu hari yana nufin haifar da wani yaƙi mai faɗin gaske wanda zai iya janyo ƙasashe da dama kamar Ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU da sauran ƙasashen Gulf a cikin yaƙin. Kasuwannin hannayen jari za su iya tsayawa cak, tsarin bankuna zai iya durƙushewa, sannan hanyoyin tura kuɗaɗen yanar gizo za su iya daina aiki nan take. Cikin 'yan mintuna kaɗan gaba ɗaya rayuwar da aka saba yi akan intanet za ta lalace baki ɗaya. Sannan wannan ba wai hasashe ba ne, an taɓa ganin faruwar irin wannan a baya. An sha kai hari kan igiyoyin ƙarƙashin teku akai-akai. A can baya, shekarar 2024, ƙungiyar NATO ta ba da rahoton yanke wasu igiyoyi a tsakanin ƙasashen Finland da kuma Jamus, sannan da kuma tsakanin ƙasar Sweden da kuma Lithuania. A halin yanzu rundunar sojojin ruwa ta farko tana yankin don bayar da tallafi ga sabon atisayen NATO. Kamar yadda kuka sani, mun samu wata 'yar matsala a cikin wannan ruwan da ta shafi muhimman kayayyakin more rayuwa a ƙarƙashin teku, wanda a yanzu haka ana ganin akwai barazana ga waɗannan kayayyaki masu muhimmanci na ƙarƙashin ruwa. Kuma a yanzu haka mun iso wurin domin bayar da taimako. Wanda haka ma a ƙarshen shekarar 2024 da 2025 an lalata igiyoyin ƙarƙashin ruwa na tekun Maliya wato Red Sea a daidai lokacin da ake fama da rikicin yankin. Ayyukan yanar gizo sun daina tafiya, sannan kuma aikin gyara ya ɗauki watanni saboda babu yadda za a yi jiragen ruwa su iya isa wurin cikin aminci. Mayakan Houthi na Yaman ma Sun taɓa yin barazana ga waɗannan kayayyaki da ke ƙarƙashin teku. Sannan a kwanan nan sakataren tsaro na ƙasar Burtaniya ya bayyana cewa wasu jiragen ruwan ƙarƙashin teku na ƙasar Rasha guda uku sun gudanar da wani aiki na sirri a kusa da igiyoyin intanet da bututun mai a arewacin Burtaniya, wanda hakan ya sa Burtaniya ta maza ta tura wasu jiragen yaƙin ruwa da kuma jiragen sama. A matsayin martani ga jiragen ruwan ƙarƙashin teku na Rasha, ina mai tabbatar da cewa na tura dakaru domin bin diddigi da kuma daƙile duk wani aiki na barna daga wannan jiragen ruwan. Wani jirgin yaƙin ruwanmu na Royal Navy da kuma jirgin saman yaƙi samfurin P-8 na Royal Air Force tare da ƙawayenmu sun tabbatar da cewa an sanya ido kan waɗannan jirage na Rasha babu dare ba rana. Daga bisani jirgin ƙarƙashin tekun ƙirar Akula ya koma gida bayan da muka bi sahunsa daki-daki. Sannan mun ci gaba da sanya ido kan wasu jiragen guda biyu a faɗin ruwan na ƙasar Burtaniya. Wanda a wancan lokacin birnin Moscow yana isar da wani saƙo ne, saƙon kuma irinsa Iran take son isarwa a yanzu. Salon nasu ɗaya ne: ka kai hari ga abin da ba za a iya gani ba, sannan ka yanke abin da ba za a iya karewa ba. Wanda wannan abu ya zama yana da tasiri ga mutanen duniya baki ɗaya, musamman ƙasashen da suka fi yin amfani da intanet a duniya. Inda a ƙasar Indiya kawai akwai sama da mutum miliyan 800 waɗanda suke amfani da intanet. Sannan na ƙasar China ya fi na Indiya nesa ba kusa ba. Haka ma a Najeriya akwai sama da mutum miliyan 109 waɗanda suke amfani da intanet. Kusan kashi 45 zuwa kashi 47 na 'yan ƙasar gaba ɗaya suna yin amfani da yanar gizo. Wanda hakan zai iya cutar da sadarwar kimiyyar sadarwa ta IT, tsarin biyan kuɗi ta yanar gizo da kuma tattalin arzikin da ya dogara da fasahar AI. Duka waɗannan abubuwa da na jero muku sun dogara ne da waɗannan igiyoyi da ke ƙarƙashin teku. Cibiyoyin da waɗannan igiyoyi suka taso wanda Iran take son yankewa sun faro ne daga ƙasashen Oman, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Pakistan. Don haka ya zama duk wata tangarɗa tana nufin raguwar saurin intanet ga miliyoyin mutane. Sabis ɗin intanet zai iya zama mara tabbas, sannan tsarin biyan kuɗi zai iya durƙushewa, wanda hakan zai iya jawo babbar koma baya ga bunƙasar tattalin arzikin duniya na zamani baki ɗaya. Sai dai a yanzu wata gaskiya mai ɗaci ita ce, ba zai taɓa yiwuwa a ce za a iya sanya ido daki-daki akan waɗannan igiyoyin da ke ƙarƙashin teku ba. Yana da matuƙar wahala a bayar da kariya gare su. Sannan a yankin da rikici ya riga ya kai ƙololuwa, ko da tsautsayi ne ya sanya aka samu lalacewarsu, hakan zai iya zama silar wani mummunan sakamako. Tun fil azal teku ta kasance fagen nuna ƙarfin mulki, amma da alamu yaƙin gaba ba da jiragen ruwan yaƙi kaɗai za a yi shi ba, domin da alama wannan zai zama wani sabon fagen daga inda za a yi wani yaƙi cikin shiru tsit, babu abun da ake ji kawai sai ƙarar motsin kifaye a ƙarƙashin ruwa, wanda kuma zai iya jawo asara fiye da ta wadda makamai masu linzami za su iya janyowa. Kuma a wannan duniyar tamu da yanzu ta dogara kacokan kan sadarwa ta gaggawa, hakika ko da 'yan daƙiƙu ne aka samu matsala ba tare da intanet ba, hakan zai iya rikidewa ya zama wani babban tashin hankali. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.